Shekaru da shekaru babu yacce za a yi ta je ta kashe mahaifiyar mijinta. Idan wannan kotu ta yi la'akari da hujjojin da aka gabatar akan wannan shari'ar, za ta fahimci cewa duka hujjojin rubabbu ne, saboda dalilai ne waɗanda ba su kai dalilai wanda ake tuhumata da su ba. Ina son wannan kotu mai adalci da ta yi duban tsanaki akan zargin da ake tuhumar Surayya cewa ita ta kashe surukarta akan cewa ba ita ta kashe ba. Na gode ya mai shari'a.
Barista Aminu, ko kana abin da za ka ce game da wacce ake tuhuma?
Eh, ya mai girma mai shari'a, ina da tambayoyin da nake so na yi mata.
Kotu ta baka dama.
To, na gode ya mai shari'a. Surayya, an kai tsawon wani lokaci aurenki ke da Abdulmalik?
Za a kai tsawon shekara 7.
A cikin shekara 7 nan da kuka yi tare da shi, ya taɓa furta miki cewa yana so ya ƙara aure?
A'a, bai taɓa furta min hakan ba.
Wannan shi ya baki dama ki shagala, ki wala da cewar ke kaɗai za ki zauna da shi, ba zai ƙara aure har abada ba?
Ban taɓa rayuwa kaina haka ba. Domin na san aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara masa bayan ni akwai matar da zai aura, komi rinsi komi wahala sai ya aure ta.
Tam, a lokacin da ya zo ya same ki da umarnin da mahaifiyarsa ta ba shi cewa ya ƙara aure, ya kika ji a ranki?
Gaskiya abin ya zo min a bazata. Na yi mamaki sosai.
A lokacin wani irin matsayi ne kika ɗauki mahaifiyar da kika samu tabbacin cewa ita ce ta sa shi ya aure?
A'a, na yanke hukunci ne akan na je na same ta, ko da akwai wani laifin da nake mata wanda ban sani ba, domin in nemi gafara a wajenta saboda in kiyaye gaba. Shi yasa na je na same ta.
Da kika je gidan surukar taki, kike mata magana auren Abdulmalik, ta nuna miki tabbas auren yana nan sai an yi shi. Shine sai kika fusata, kika tunzura, kika ga hanya mafi sauƙi wanda za a hana afkuwar wannan shine.
Objection, my lord. Bai kamata barista Aminu abokin aikina ya ringa yanke hukunci alhali kana cikin kotu ba. Yanke hukunci yana la'anka ne akan kai kanka a matsayin kana alƙali. Saboda haka a ja hankalin barista Aminu.
Ya isa haka nan, barista Aminu.
Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci mai alfarma da ta bani dama domin in gabatar da wasu tambayoyi ga 'ya'yan mamaciya.
Kotu ta baka dama ka gabatar da su.
Na gode ya mai shari'a. Fatima ko?
Na'am.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya?
Eh, an yi.
Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Wannan shine dalilin da yasa kika kashe ta saboda ba kya son ki fito da mijin?
He? Na kashe ta? Wallahi ba ni bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Kar ki damu, tambayoyi ne kawai. Thank you, my lord. Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma sake bani dama in yi wa Nabil tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Nabil.
Na'am.
Ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
Ƙwarai, na buƙaci kuɗi a gurin mahaifiyata.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Ta baka kenan?
Eh, a gaskiya ba ta bani kuɗin nan ba.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
Eh.
Na gode ya mai shari'a.
Wata ya mai shari'a, sai kuma babban yayansu Abdulmalik. Nake so wannan kotu mai alfarma ta sake bani dama a karo na uku.
Kotu ta baka dama.
Abdulmalik, ka yi magana da mahaifiyarka akan cewar za ka ƙara aure ko?
An yi haka.
Sannan ka yi magana sirri da ita cewar ɗaya daga cikin ba ita ta haife shi ba ko? Har ka yi fushi ka bar inda take a wannan lokacin.
Haka ne.
Wannan shi ne dalilin da ya sa ka ɗauki hukuncin da ka ɗauka a kanta na kashe ta?
Ba haka ba ne.
Ka yi haƙuri. Na gode ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, bisa la'akari da tambayoyin da na gabatar wa 'ya'yan marigayiya, idan ka ɗauki kowanne daga cikinsu yana da dalilin da zai sa ya iya kashe marigayiya. Saboda haka ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta sake ba da damar bincike akan wannan al'amari, sannan kuma ta ba da belin Surayya. Na gode ya mai shari'a.
Kotu ta baka belin wanda ake tuhuma. Kuma a sakamakon wannan hujjoji da ka zo da su, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa sabon shekara ta 2017 watan 1. Amma a yi ƙoƙari a zo mana da hujjoji masu ƙarfi wanda za su ba mu damar mu zo ƙarshen wannan shari'a.
Abdul Malik. Abdul Malik.
Allah ya mata me kuma? Mu je mu ƙara.
Ina so in yi magana da kai.
Zan same ki.
Abdul Malik. Na san ba lalle ne ka yarda da duk abin da zan faɗa maka ba. Na san ka tsane ni. Na san na rasa duk wata martaba da nake da ita a wurinka.
Hello Aziza. Ki jira ni nan da minti 5 ina zuwa, kin ji? Eh, yanzu zan zo. Yawwa, ina zuwa.
Na san yanzu ka daina gani na a matsayin matarka wacce kuka zauna tsawon lokaci da dama. Na san Abdul Malik.
Har yanzu jikina yana bani cewa ba ki da gaskiya akan wannan magana. Ki bari kawai sai an yi zama na gaba.
Abdul Malik. Wallahi ba ni na kashe umma ba. Ba ni na kashe ta ba.
Abdulmalik, wai bayan mun fito a kotu ne munafukan nan take gaya maka?
Wato magana take mun game da lalle lalle ita ba ita kashe umma ba, tana ta wani magiya.
Ai wallahi sai dai kai din. Dan ni da ni ta gaya wallahi sai na karere ta wallahi. Ka ji munafuka?
Ai ba za ma ta so ma tunkara ka ba. Ita ma ta sani ai.
Ai ina gaya maka babu wacce ko wanda zai shigo gida ya kashe umma in ba munafukan matan nan taka Surayya ba.
Haka ne, ni abin ma ya bani mamaki ma da hannu tsaya nake sauraron ta.
Ai Allah yadda ta kashe umma, alƙalin nan Allah yadda ita ma sai ya sa an kashe ta.
Ina wuni Hajiya?
Ina gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Lafiya lau.
Ya ƙarin haƙuri.
To, sai alhamdulillah.
To Allah ya ji ƙanta.
Eh, amin. Amin.
Ga wani nauyi wanda na ɗauka wanda yanzu Allah ya kawo ni lokacin da zan sauke shi, don dama daga ni sai ita sai Allah muka san shi. Saboda ka san Nabil ba ɗanta ba ne ba. Wannan takarda ce rubutatta daga hannunta wanda ita ta rubuta ta bani ta ce saboda ko ta Allah ta ka kasance. Wata ƙawanmu ce ta haife shi a Makka. Kuna neman wani ƙarin bayani sai ku neme ni.
Wai kina nufin Hajiya ta wai ta rubuta wannan da hannunta?
Da hannunta.
Dama ta gaya min. Ta gaya min cewa a cikin mu uku ba ita ta haifi ɗaya ba. Shi Nabil ne.
Gaskiya ne shi ne.